Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa ta yi kira ga mutane da su nemi sayen kayan da gwamnati ta karɓe. A ƙarƙashin makon nan, jaridar Daily Trust ta rawaito cewa kayan da gwamnatin tarayya ta karɓe su na garuruwan Lagos, Rivers, Anambra, Gombe da Delta. Har ila yau an karɓe kaya daga 'yan siyasa daga 'yan kasuwa a jihohin Ebonyi, Kaduna, Delta, Edo, Kwara, Cross River, Osun, Oyo da birnin Abuja. Ana zargin daga cikin kaya da kadarorin da aka karɓe a biranen Abuja, Lagos da Fatakwal na tsohuwar ministan man fetur ce Diezani Alison Madueke. Gidaje 23 sun shiga kasuwa. Hukumar EFCC tana tuhumar Diezani Alison Madueke da mallakar waɗannan kaya ta haramtacciyar hanya tun a shekarar 2015 ake shari'a da 'yar siyasar a kotu. Rahoton ya nuna a unguwar Banana Island da ke Lagos, katafaren gidaje 23 aka karɓe a hannun Alison Madueke, wanda ta yi minista a mulkin jam'iyyar PDP. A wani jawabi da ta fitar a ranar Asabar 25 ga watan Disamban shekarar 2022, hukumar ta EFCC ta ce mutane da kamfanoni da suke sha'awar kayan za su iya sayan su. To sai dai akwai sharaɗin mallakar kayan. Daga sharaɗin da aka bada shine ya zama hukumar ba ta taɓa samun mutum da laifi ba. Za a iya samun labarin nan a jaridar Aminiya ta ranar Asabar. Duk wani wanda aka taɓa ɗaurewa a baya a dalilin aikata laifi bai cikin wanda za su samu damar sayan waɗannan kadarori da ake shirin yin gwanjonsu. Masu neman a yi masu gwanjo za su iya sauke fam daga shafin yanar gizo a hukumar, wato www.efcc.gov.ng. Bayan nan sai su dirje kayayyakin. Kadarorin nan sun hada da wani gida mai ɗakuna uku da sashen sarari a rukunin gidaje na Foreshore a titin Onikoyi da ke unguwar Ikoyi a jihar Legas.